Dama Zainab tana yin man gyaɗa, tana yin kuli-kuli, tana sadaka. Sai suka ce yanzu suka fahimci karatun, ashe wadda ta fi yawan sadaka, miƙawa, shine tsawon hannu. Su sai suka fahimci hannu ne na kara. A lokacin da suka gwada sai suka ga Saudatu, don duk matan Manzo Allah Saudatu ta fi tsawo. To sai hannunta ya fi tsawo, sai aka ce to muna ganin ke za ki riga mutuwa. To sai da Zainab ta rasu sai suka gane sun yi fassara mai kuskure. A ƙarƙashin wannan jama'a, matanmu ma mu koya musu sana'a. Kun ga sana'ar ɗinki sana'a ce mai albarka. Kun ga sana'ar saƙa sana'a ce mai albarka. To ina fatan masallaci irin wannan kar mu kalle shi a matsayin masallaci kawai, mu kalle shi a matsayin Islamic center. Gefen can a yi wasu wuraren koyon ɗinki, a yi wuraren koyon saƙa, a yi wuraren ƙunshi da kitso. Matanmu madadin suna zuwa wurin ƙasƙanci a musu, sai a ce a'a, ki zo akwai matan liman, 'ya'yan shugaban agaji sun iya ƙunshi a can, ki zo a yi miki ƙunshi ki kawo ₦1000. Eh, kaga dakan ɗaka shiƙar ɗaka tankaɗan bakin gado. Eh, ki zo a yi miki ƙunshi da sunan Allah. Za ta fara za ta ce bismillahi, ba in ta riƙe kafa ki ta ji da laushi ta ce gwafa uba. Kaga yar bidi'a ce wannan, ba a buƙatar nata. Ahlus sunna mu yi wannan. Wallahi in muka samar da sana'a ko, wallahi za ku ga wasu sun taho wurinmu ba dan sun zo koyan sunna ba, dan sun zo koyan sana'a. Daga nan za mu koya musu sunna. Wallahi mu yi wannan. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka. Na gode mutanen Rigacikun, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara ɗaukakar daraja. Akarmakallah fadilatar Sheikh, jazakumullahu khairan, hayyakumullah.
Allah ya maka sakai.
Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Malam gashi, bismillah. Allah ya saka da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Dan uwa mai girma Sheikh Dr. Muhammad Awal Adam Albani Zaria, muna maka addu'a Allah mai girma da ɗaukaka ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka.
Amin.
Allah ya ƙara haskaka iliminka, ya haskaka imaninka, ya haskaka tunaninka.
Amin.
Zuri'arka muna masu addu'a Allah ya masu albarka.
Amin.
Dattijo da kake kulawa da shi, Allah mai girma da ɗaukaka ya raba ku lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka.
Amin.
‘Yan uwa, mun saurari gamsasshiyar lacca wacce ta mana tsokaci akan illar bara a musulunci, wacce shi Sheikh Dr. Muhammad Awal Adam Albani ya bayar, kuma bai bar wani ɓangare ba. Duk wasu sasanni na bara da kalmomin da ake amfani da su a nan ƙasar Hausa sai da ya fito mana da su, kuma ya mana gamsasshen sharhi da bayani, kuma ya luratar da mu akan cewa idan ɗan adam yana so ya zauna lafiya bisa mutuncinsa, to ya yi ƙoƙari ya nemi sana'ar yi wacce zai dogara da ita. Bahaushe yakan ce ƙarewar tika-tika tik. To malam ya gaya mana annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama, cikamakon annabawa, ɗan kasuwa ne kuma ya yi kiwon dabbobi. Kaga manzon Allah yana da sana'ar yi. Malam ya gaya mana gwarazan sahabban nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu duka kowanne in ka laluba za ka iske cewa yana da abin yi. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, a ranar da za a fita yaƙin Tabuka, manzon Allah da ya ƙaddamar da gidauniya don neman gudunmawa, Sayyidina Abubakar ya fito da duk abin da ya mallaka ya bayar. Inda ba yi da sana'ar yi, da me zai ba da? Sayyidina Umar yana ta ƙuƙutawa, yau sai ya tserewa Sayyidina Abubakar. Ya raba dukiyarsa biyu, ya kawo rabi. Sayyidina Abubakar da ya kawo, manzon Allah ya tambaye shi, "Me ka bar ma iyalinka?" Ya ce, "Na bar masu Allah da manzonsa." Sayyidina Umar ya ce ya raba biyu. Daga nan Sayyidina Umar ya ƙara miƙa wuya, ya gane bayan da za a ya tserewa Sayyidina Abubakar. Nan muhalli shahid, kun ga 'yan kasuwa ne, suna da abin yi. Sayyidina Usman bin Affan, shi ma malam ya yi mana bayani. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kuna binciken waɗanda suka fi ba da gudunmawa ta dukiya in za a fita jihadi, Sayyidina Usman ya fi kowa ɗabbaka irin wannan. Sayyidina Usman shi ne ya sai gidajen da ke maƙwabtaka da harami aka faɗaɗa masallacin ɗakin Ka'aba. Shi ya sai gidajen da suke maƙwabtaka da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka faɗaɗa masallacin. Kai karewa ma, sanda aka yi hijira daga Makka aka zo Madina, ana yo hijira an dawo Madina, wani Bayahude yana da rijiyar shi guda ɗaya mai ruwa mai daɗi. Yana ganin an dawo Madina, sai ya ɗau kujerar shi sai ya aje kusa da rijiyar. E, ba wanda zai sha ruwa sai ya saya. Aka yi ta sayan ruwa. Sayyidina Usman ya zo ya ziyarce shi, ya ce, "Bawan Allah, ba ka sai da mun rijiyar nan ba?" Ya ce, "Rijiyar tawa da nake cin abinci kuma ita za ka sai? To in ba za ka sai da mun ba, ka sai da mun rabi mana." Kai ka taɓa jin inda ka sai rabin rijiya?
Kasuwanci ke. Allahu
Ya ce rabi? Ya ce eh. Nawa za ka sai da mun rabi? Suka yi ciniki, ya saida wa Sayyidina Usman durhami 12,000.
Subhanallah.
Sayyidina Usman ya ɗau dirhami 12,000 ya biya rijiya, rabin rijiya. Sai ce, "To yanzu ciniki ya kammala, saboda haka sai mu raba rijiyarmu yadda za mu yi amfani da ita." Ce, "Eh, haka ne. To yau shan yau naka ne, gobe nawa ne, jibi naka ne, gata nawa ne." Sai aka raba kuma aka amince. Saboda haka ranar shan musulmi, ranar shan Sayyidina Usman, sai musulmi su zo su ebi ruwan da za su girki, su ebi wanda za su sha, su ebi wanda za su shayar da dabbobinsu na gobe bayan sun yi na yau. Gari in ya waye ranar Bayahude, ba musulmin da zai zo ya sayi ruwa ko ɗaya.
Allahu akbar.
Sai a tsallaka wata ranar, ranar Sayyidina Usman, musulmi su zo su sha, su ebi na girki ranar kuma ya su ebi na gobe, na girki, na dabbobi, na sha. Bayahude dai ya gane dai kawai gaba ɗaya Kasuwa ta rufe.
kasuwa ta rufe.
Sai kira Sayyidina Usman ya ce, "Ka dai cuce ni." Ya ce, "Wace cuta?" Ya ce, "To don girman Allah ka zo ka sai rabi." Ya ce, "A ni rabin ya ishe ni."
Allahu akbar.
Ya ce, "Don Allah ka saya." Ya ce, "To nawa za ka sai damu?" Ya ce, "Kamar yadda na sai dama na farko." Ya ce, "Ina, ta yi tsada." Sai dai
Allahu akbar.
Da ƙyar Sayyidina Usman ya saya dirhami 8,000. A ƙiyasin, kamar yadda dokta ɗaze mana bayani, wajen miliyan 20 kenan a yau. To wa'innan bayin Allah dukansu 'yan kasuwa ne. Inda zaune suke haka ba su da harkar kasuwancin nan, ba za su yi ba. Kaga duk koya mana ake dan a nuna mana yadda musulunci yake bukatan musulmi su dogara da kai. Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu wata rana ya shiga masallaci, kullum sai ga wani mutum ya kuke da karatun Alkur'ani da ibada. Yana ya ce, "Wai kai, ina kake samun abinci ne?"
Ya ce ai wani dan uwa nake da shi mai albarka, wato duk abin da nake ɗin nan na ibada shi ke ciyar da ni, shi ke mun kaza. Sayyidina Umar ya ce to dan uwan naka ya fi ka albarka kuma ya fi ka alkhairi. Kuma har ila yau shi Sayyidina Umar ya taɓa samun irin wa'innan mutanen da ke zama masallaci ba sana'a, ya ce kai, ku tashi ku fita ku je ku nemo abinci. Inna sama la tamtiru dinaran wala dirhaman, sama ba ta ruwan zinari ba ta na azurfa, ku je ku fita ku nemo abinci. Na taɓa karantawa a wani littafi, na tabbata ina faɗi shi dokta a matsayinsa na ɗaya daga cikin masu ƙoƙarin bincike, ina faɗin maganar zai tuna ta. Wasu sahabbai ne guda biyu a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi wata irin rayuwa. Ba sa so hadisan manzon Allah da wahayi ya kuce masu, kuma ba za su zauna gaban Annabi kullum ba ba sana'a, sai suka raba lokaci. Kai yau zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk hadisan da aka ji an faɗi da ayoyin da suka sauka, ni in na dawo daga wajen nema mana abinci sai in ji daga wajenka. Ɗaya sai ya fita neman abinci, ɗaya sai ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka dawo, ana dawowa sai ya zauna da shi, to gaya mun hadisan da manzon Allah ya faɗi, sai a yi mai bayani, a gaya mai baƙon wahayin duk da ya sauka. Bayan ya ji wannan, sannan shi kuma abin da ya samo na hidima sai ya raba biyu, sai ya ba shi rabi, shi kuma ya ɗau rabi. Gobe kuma sai wannan ya zauna a majalisa, ɗayan kuma sai ya fita neman abinci. Haka suka ƙare rayuwarsu a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun ji hadisin da malam ya kawo mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da yake bi yana roƙe-roƙe da barace-barace, to idan alkiyama ta tsayu zai tashi gaban Allah ba tsokan nama ɗaya a fiskar shi saboda irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce, duk mana ya karanta mana, ɗayan ku ya ɗau igiyarsa ya yo itace ya zo ya nemi abinci, ya fi mai alkhairi da ya je ya takaffaf ilan nas. Saboda haka duka wannan shajja'a mu ake yi akan matsayi da fa'idar neman abinci da dogaro da kai. Abinda zai baka sha'awa daga maganganun da shi dokta ya yi, cewa mahaifin shi shi ya koya mai sana'ar ɗinki, kuma har zuwa yau bai bar sana'ar ba, duk da alhamdulillah inda kila zai iya barin wannan sana'a, wallahi abin da ya tsare na karantarwa da ilimi da wa'azi Allah zai rufa masa asiri. Amma duk da haka dan ya koyar da kansa da zuri'arsa da iyalansa, yana nan riƙe da wannan sana'a bai barta ba. Duk da na san a yanzu makarantun da dokta ya jagoranta aka kakkafa kuma aka gina, kuma bisa taimakon Allah da ƙoƙarinsa, wallahi in za a je a evaluation nasu na tabbata sun fi miliyan 200.
Allahu akbar.
Amma wannan bai hana ya ci gaba da yin irin wannan aiki ba. Kuma abin ban sha'awa a karamakallahu doktor Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, yanzu haka a nan bayan mu kaɗan akwai gonan Malam Abubakar Mahmud Gumi wanda yake noma.
Allahu akbar.
Gonarsa a nan Rigacikun. Gonar yanzu an raba ta gado ga 'ya'yan. Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yanzu haka cikin nashi rabon ya buɗe ainihin wajen kiwon kaji da ainihin mallakar kwai da waye da waye wanda ake saidawa, shi ma yana yin sana'a a wannan gurin.
Allahu akbar.
Ga Malam Muhammadu Saminu Adamu, ga nan limaminmu ne na wannan masallaci, shi ma yana da sana'a ta yin fenti.
Allahu akbar.
Akaramakallahu, wani abin ban sha'awa kamar yadda ka ambata, ina da ɗabi'ar rubuta 'yan ƙananan littattafai haka ana bugawa. Wallahi idan na tafi da su wajen wa'azi, akwai wani yaro cikin yara na Murtala, Yakan tafi mana da littafin. Wallahi wani lokaci in muka tafi wajen wa'azi sai a yi cinikin 80,000, 120,000 A wa'azi ɗaya.
A wa'azi ɗaya.
Ta wannan dalilin wannan malami ya zo in taimaka ma wannan da ɗan kuɗin mai, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Albarkar haka sai Allah mai girma da ɗaukaka ya sa ma wannan abin albarka. Saboda haka komai ƙanƙantar sana'a wallahi tana da mahimmanci. Akwai wani dattijo yana nan a nan cikin garin Kaduna, mafi yawancinmu na duk mun san shi. Wani tsoho ne, tun yana da ƙuruciyar shi, tun gemun shi bai fari ba yake bara, har yanzu ya kai matsayin ya duka ya sunkuya sosai. Dan na san dattijan na yanzu ba zai kasa shekara 60 ba. Mafi yawancinmu nan duk mun san shi. To da ya ganni, saboda abin nan nukan ɗan jefa mai kalmomi na wasa. Wata rana sai na ce masa, "Dattijo, ka zo, ni na yi alkawari zan ɗauke ka ka riƙa mun gadin wani gida nawa. Wallahi zan ɗauke ka ne gadin kaɗai kurin, zan riƙa baka albashi duk wata. Na yi alkawari zan baka 10,000 don ka zo ka riƙa zama a wannan gurin maimakon wannan yawace yawacen da kake yi." Ya ce mun wallahi ba zai iya ba. Wallahi ran nan na ba wani mutum wannan labarin, sai gaya mun wata mata wacce aka ce ta ji tausayin dattijan nan, ta tura a ɗauko shi. Ta ce ta yi alkawari za ta sai mai guri kaza, za ta buɗe mai guri ya riƙa sana'a ya babbaran nan. Ya ce wallahi ba zai iya bari ba. Don me? Don ya riga ya saba, ta zama mai jiki, ta zama sana'a, ba zai iya bari ba. To yan uwa, dangane da wa'innan abubuwa, kamar yadda dokta ya faɗi, yau an wayi gari ga malam ya yi mana misali, mahaifinsa ne ya koya mai ɗinki. Amma yau yara, duk yaron da ya tashi ya ga ana wata sana'a a gidansu, da ya ga ya gama secondary school ko ya gama diploma ko digiri ko wani abu mai kama da wannan, ya tashi ya ga gidansu ana kira ko ana rini ko ana saƙa ko ana wani abu mai kama da wannan, duk wa'innan sana'o'in sai ya watsar da su. Kuma gashi yana so ya sa takalmi mai tsada, yana so ya sa kaya masu tsada, yana so ya sa kaza. A ƙarshe, kamar yadda malam ya faɗi, sai ya lalace, ya je yana barace-barace, yana bin gidajen mutane, yana irin abin da yara ke cewa in an bani a tsunkula hannu, wanda wannan ba ƙaramar illa ba ce a gurin 'ya'yan musulmi. To dangane da wa'innan abubuwa duka da muka ji daga malam, ga noma yana daga cikin sana'o'i, ga kiwo yana cikin sana'o'i, ga aiki, ga sauran sana'o'in hannu. Wata rana akwai wasu yara masu albarka da nake makwabtaka da su, wani yana kafinta, wani yana ɗinkin keke, duka suna da sana'a. Sai na tura wasu cikin yarana, sai na ce masu su riƙa zuwa wajen suwa ne a koya masu ɗinkin keke, wasunsu su je a koya masu aikin kafinta, wasunsu su je a koya masu sana'a kaza. Sai wani ya zo wai zai mun nasiha akan wannan, wai dan me zan tura yarana suna koyan sana'o'i? Na ce kai, ni ban ma san sanda na ce mai bayi da hankali ba. Na ce duniya da kake ganin ta ba ta da tabbas. Na ce kuma inda mun tsare wa'innan sana'o'in mun inganta su, na ce wallahi duka da mun zauna lafiya. Kuma alhamdulillahi, yaran nan da nike magana a kansu, yarana mafi yawancinsu duk suna nan. Akwai wa'inda na tura su, na ce su riƙa koyan ɗinkin keke, na ce wasu koyi aikin kafinta, domin duk yadda kake takama kai wani ne a tunaninka, to ran da baka, kar kai fatan 'ya'yanka su riƙa bi gidaje suna barace-barace. Akwai wani yaro gayi nan, ɗalibinmu ne, Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, kila akwai tsararrakin shi a nan. Yaron nan, Alhaji Ibrahim Zailani yana yaraye, yaron nan yake aikin kafinta. Dukansu nan waɗanda suke nan sun sani, amma yanzu gayi nan ɗan majalisa ne a jiha. Yaron tun yana ƙarami ƙoƙari gare wajen mai da hankali da sana'a da koyan abubuwa da makamantansu. Saboda haka 'yan uwa, na roƙonmu, Wannan faɗakarwa da wannan darasi da aka yi mana, wallahi darasi ne mai matuƙar ƙima, mai matuƙar ƙima. Wani ambasada abokinmu ya taɓa gayyata ta abin nan Islamabad, Pakistan. Muka tafi Pakistan, a Idris Waziri, kwamishi abin nan minista ne na commerce. Muka tafi ni da Sheikh Abdullahi Bala Lau, muka ziyarce shi. Wallahi sati 2 muka yi, ya dingi zagayawa da mu masana'antu, gurin da ake agoguna, gurin da ake yin irin mabul ɗin nan, gurin da ake duk ƙanana, duk sana'o'in nan. Yara ne 'yan ƙanana waɗanda yake masu shekarun da ba su wuce 20 ba ko 25 suna yi. To duk wa'innan sana'o'in mutane sun watsar da su, sun koma da raraka da makamantansu. To akramakallahu, a ƙarshe ni roƙonka zan yi, in yi amfani da wata kalma wadda marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara yake amfani da ita, Allah ya gafarta masa. Yakan ce bakin suwane yana da tsawo. Kai ɗin nan a matsayinka na mai ƙoƙari da Allah ya azurta mu da kai, kana daga cikin mutanen da ke ƙoƙarin ba da lakcoci a gurare daban-daban, kuma kana cikin wanda gwamnati ta sa ido a kanka. To in gwamnati ta sa ido a kan mutum, komi ƙanƙantar lakcar da ya sai an duba ƙarƙashinta a ga menene ya faɗi a ciki. Wallahi zuwan shi nan yanzu da yake ba da lakcar nan, ina da yaƙini wallahi yanzu haka a nan akwai security da aka turo su su zauna su saurari bayanan da zai yi a wannan gurin. Ina da yaƙini akan haka. To akramakallahu, a ba gwamnati shawara, barace-baracen nan da ake yi akan tituna da yara 'yan ƙanana waɗanda ba su taka kara sun karya ba, su yi ta bi mota na tsayawa su lulluɓa motar nan, sannan da sauran masu rauni, kutare, guragu, makafi, tsofaffi, marasa galihu, duk ga sunan. Gwamnati idan tana so ta magance barace-baracen nan bisa ingantacciyar hanya, za ta iya yi. Kamar yaya? A ce gwamnatin ƙasa ce wani policy daga sama, a yadda a amince cewa an ba da dama gwamnoni a jihohinsu su ɗau matakan ba da tallafi da kariya a gurin masu barace-baracen nan don a yi matuƙa hanci a kan wannan. To ana yin wannan, shikenan sai ainihin jihohi su ɗau mataki, gwamnatin ƙasa ta ba da umarni kowane mabukaci, kowane mai rauni, gurgu ne, kuturu ne, makaho ne, wani dattijo ne mara galihu, wani miskini ne mabukaci, wani mutum ne mai kama da wannan, gaba ɗaya a ba kowa dama da umarni ya koma asalin garin haihuwarsu, asalin garinsu na haihuwa. Alal misali, sai aka ce a'a, mutum ɗan Igabi Local Government ne, a Igabi Local Government ɗin nan ɗan Rigacikun ne misali, yana da irin wannan na ƙasa da na lissafo. To idan aka zo kamar haka, sai ainihin gwamnatin jiha ta ba local government umarni. Yau haifaffe ba bako ba, haifaffen ɗan Igabi Local Government wanda yake da irin wa'inda suke da irin wannan larurori, ko gurgu ko abin nan kuturu ko makaho ko haifaffen ɗan Igabi, in za a ce ai kyakkyawan bincike, ba za a samu mutanen da suka fi 100 ba. 'Yan asalin local government kaɗai, ba baƙi ba waɗanda suka zo daga wani gari. 'Yan asalin local government, misali na yi, 'yan asalin local government, shikenan irin wa'innan sai gwamnati ta sa a tara su, kowannen su wace irin sana'a ce zai iya yi. Tana iya yiwa in ce duk wanda gwamnati ta kashe ma 250,000 za ta iya wanzar da wata sana'ar da zai iya zama ya tsare ya ci abinci. Bisa misali, sai aka ce ga wani mutum kuturu ne misali, sai aka saya mai ƙananan kekunan ɗinki, sai aka saya mai na design kamar guda uku, aka buɗe mai wani shago, aka sa mai ya zo ya zauna. Yaran da aka ɗauka ko telolin da aka ɗauka, shi kuma ya yi alkawari da su duk ɗinki kaza zai biya su kaza, ko duk abu kaza a wata za a biya su kaza.
Shi kuma yana yi yana zaune akan kujerarsa, yamma na yi ya tashi da kuɗinsa, wata ya yi ya biya su albashinsu. Bayan an yi ma wannan, wancan kila makaho ne, a buɗe mai, a sa mai injin nika misali, wancan kaza ne, wancan ɗaiɗaikun dai ire-iren wannan akara makallahu. In aka yi wannan, a ce kowace local government a nan Kaduna State kowace ta ɗau nauyin nata, na Sokoto su ɗau nauyin nasu, na Kebbi, na ina, na ina, na ina. Wallahi ko ba a iya magance abubuwan nan duka ba, to insha Allahu za a samu sauƙi, domin kowanne zai koma turbarsa, kuma kowa zai koma jihar su, garin su, asalin garin haihuwarsa, sarkin gari da dagaci da mai unguwa, a tantance a ce eh lalle wane dan wane ne, nan aka haife shi, kuma a tabbatar da haka. To ana ba su irin wannan tallafi daga ajihun gwamnati, za a magance irin wa'innan abubuwa. Saura kuma duk wanda aka gani, to in gwamnati ta yi ɗau matakin hukunta shi tana iyawa. Amma ba wai a tara su kamar yadda gwamnatin tarayyar Najeriya take yi ba, a sa su a wani gida kawai a tsare su, a yi masu uniform iri ɗaya, a riƙa ba su abinci kamar 'yan kurkuku. Wannan ba mafita ba ce, kuma wannan ba solution ba ne. Saboda haka 'yan uwa, a ƙarshen bayani na, ina yi ma dokta addu'a, ina masa fatan alkhairi, kuma ina ƙara jinjina masa. Wallahi na tabbata ɗimbin ayyuka masu yawa ya baro ya zo yi wannan hidimar. Saboda haka muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na ƙarshe a kansa shi dokta, kafin akwai wasu tambayoyi biyu. Dokta yana cikin matasan malamanmu wa'inda suka lashi takobi, suka tsaya tsayin daka tsakaninsu da mahaliccinsu a Allah subhanahu wa ta'ala. Haɗin kan nan da aka yi magana na haɗuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wallahi yana daga cikin wanda ya ɗau matakin cewa duk wani wanda yake ƙoƙarin ya sake kawo rarrabar kan al'ummar ahli sunna a wannan ƙasa, wallahi ba zai goya mashi baya ba, kuma ba shi ba shi. Kuma ya yi lakcoci akan haka, ya yi wa'azuzzuka daban-daban akan haka. Wallahi abin da ya fi bani sha'awa ya tada mun hankali, wa'azin Zariya da aka yi, sai da ya ɗauko mahaifinsa ya zo da shi gurin wa'azi.
Allahu akbar.
Muna gurin ya yi ƙoƙarin ya ɗauko mahaifin ya kawo shi wajena, ya ce mun, "Malam, ga mahaifina." Na taso na zo na gaida mahaifin nan nashi. Mahaifin nan nashi ya yi mana addu'o'i na fatan alkhairi da albarka.
Allahu akbar.
Dokta, muna ƙara maka addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya biya ka da gidan aljanna. Ka zo kwanaki ka ba da lakca ranar Juma'a a wannan masallaci, bani nan, na yi bakin ciki, na damu ƙwarai, amma saƙon alkhairai da addu'o'in da kai mana da masallaci, wallahi duk na ji ƙasar kuma sun same mu. Saboda haka muna ƙara yi maka addu'a ta fatan alkhairi, kuma muna ƙara yi maka murna kammala karatunka na doktorin da Allah ya nufa ka yi. Muna roƙon kar ka tsaya daga nan, a ci gaba har Allah ya kai ka matsayin farfeso. Duk da tun kafin ka taka wannan mataki na zama dokta, kana yin abin da doktocin ma ba za su iya yi ba, domin wannan takarda tana da kyau a same ta. Takarda a ce mutum yana da kaza ba laifi, amma wallahi abubuwan da ya daɗe yana yi shekara 25, 30 baya, wallahi wasu daktocin na ilimi ko an aje su a gabansa ba za su yi abin da zai iya yi ba, ba za su yi ba. Amma Allah ya taimake shi, ya daɗe yana yi kuma har ya kai ga wannan matsayin. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi karatu a jami'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk ba su da irin wa'innan takardu, amma zamani ne ya zo ana da buƙatar su. Saboda haka ina ƙara ƙarfafa maka gwiwa, ka ci gaba, kar ka tsaya a kai akan nan. Muna maka fatan alkhairi na.
To, sanarwar rufe tafsiri. Akramakallahu, mu ma insha Allahu yau za mu rufe tafsiri, amma mun yafe maka, ba sai ka zo ba. Mun yafe maka, muna fatan alkhairi. A rufewar ta zo kwatsam, wasu suna gurin mu kai 28, amma ya kamata shi ɗan uwanmu a Malam Abdullahi Baffa mu tausaya mai, mu rufe don shi ma ya samu damar komawa gida ya yi wasu hidimomi da makamantansu. Ni ma akwai wasu ɗawainiyoyi a kaina, in ban samu damar rufewan ba, ba zan iya yin wa'innan ayyukan ba. Matso kusa ka taimaka min da tambayoyin.
To, masha Allah.
Menene?
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, menene hukuncin waɗanda ba sa yin kasu?" Ban gane ba.
A'a, yauwa, na gane tambayar. Hukuncin mutumin da zai ɗau kuɗi ya ba wani.
Na'am.
Wato yana harkar kasuwanci, kuma su yi wata yarjejeniya, zai bashi kaza, kuma duk sati ya riƙa ɗaukar kaza yana bashi. Shin hakan ya halatta a musulunci ko bai halatta ba? Mun gama da wannan, sai wacce?
Kamar in ce tambayar bata bayyana sosai gare ni ba, malam.
Wato akramakallahu, abin da yake nufi, kamar misali a ce sai dan ai kuɗi ya rubuta naira 40,000.
Na'am.
Wato mutum ne ya ɗauki kuɗi ya ba wani 40,000.
Na'am.
Ya riƙa, shi kila ma'aikacin gwamnati ne, amma wannan yana zaune ɗan kasuwa ne, sai ya ɗauki 40,000 ya bashi, sai ce ga 40,000 ɗina, riƙa yin harkar kasuwanci, amma kuma duk bayan sati 2 mu zauna ni da kai mu raba ribar da aka samu, ni in samu wani rabo, kai ka riƙe wani rabo, uwar kuɗi ma don kar ta rushe a ɗora mata wani abu. Shin hakan ya halatta?
Wannan ya halatta ai. Yana ɗaya daga cikin nau'uka na kasuwanci ai wanda muka yi ta ishara a baya. Ba ni ganin wani abu dangane da wannan. Sai dai a ƙarƙashin wannan ne nake ganin akwai wani nau'i wanda bai halatta ba da aka bullo da shi a zamanin nan. Shine akwai wasu kamar kamfani, za a ce wai ka ɗauki kuɗi ka ba su, duk wata za a rinka baka wani abu fix. Wato ka ba da 100,000, sai a ce duk wata za a rinka baka 10,000. Wannan shine bai halatta ba, tunda ai ya za a ƙayyade abin da za a baka? Ai riba a hannun Allah take. To ran da faɗuwa ta faru, ba za ka faɗi ba, kai ba za ka ji faɗuwa ba, sai dai riba, kuma ribar ita kuma ta zama a ƙayyade. Amma in dai dan a ɗibi kuɗi ne a ba wani yana juyawa, kuma in an samu riba a ware, mai kuɗi ya karɓi kaza, mai harkar kasuwanci ya karɓi kaza, uwar kuɗi a ɗora mata wani abu don ta ƙara albarka, wannan daidai ne insha Allah. Allah ya taimaka na.
A wannan tambaya ta gaba ce, akramakallahu, ka ce ya halatta ana iya neman taimako don a yi sulhu. To idan aka samu taimakon kuma aka yi sulhun kuma wani balance ya rage, a iya mai yin wannan sulhun ya iya amfani da balance ɗin?
Zai iya amfani da abin shi, tun da dai asali shi aka ba. Garin kashe wuta kuma ya zama wutar ta mutu da bokiti guda. Ga rabin bokiti. Kaga sai ya yayyafa wa ta gidan shi. Babu laifi ni ina ganin insha Allah wannan, ƙwarai da gaske. Na'am.
A wannan tambayar ya ce, akramakallahu, ka ƙarfafa mana gwiwa akan harkar matsayin neman sana'a. To ko ya halatta malamin addini ya riƙa zuwa gidan wani mai kuɗi yana koyar da shi ko koyar da 'ya'yan shi, yana biyan shi wani abu na abin da ya shafi abin nan? Shin wannan zai zama a matsayin sana'a?
Wato wannan irin fatawar ba ta da amsa ƙwaya ɗaya a fahimta ta, sai an dubi yaya matsayin da aka ɗauke shi in ya je. Idan akwai ƙasƙanci da wulaƙanci a ciki, kada ya je. Shi yasa Imamul Bukhari da aka nemi ya zo gidan sarkin garinsu ya karantar, ya ce ba zai je ba. Ya ce don ilimi bin shi ake baya bi. To amma a ƙasar nan tamu, Shehu Usmanu Dan Fodiyo shi kuma da mai sarautar garin ya neme shi, sai ya dawo, ya baro garinsu ma, ya dawo ƙasar, ya kuma dawo gidan sarauta. A nan aka yi mishi ɗakunan matan shi da inda yake karantarwa, har zuwa lokacin da kuma al'amura suka farraka, aka samu rashin fahimta. Na haka ni abin da nake gani, idan ya zama akwai izza a cikin haka, babu ƙasƙanci, to don ɗalibin ilimi ko malami ya je ya karantar a wuri irin wannan ba laifi ba ne. Amma in akwai zub da mutunci, to kaga wannan yana komawa zuwa ga irin daraja da martabar da mai gidan ya bashi ne.
da kuma irin yadda yaran gidan za su kalle shi. In haka ta kasance, wannan zai iya zama mishi hanyar rufin asiri babba, domin ya ɗauke wa mai gidan wani abu ne wanda mai gidan ya fasa tafiya aiki ya zauna ya karantar da iyalan shi. In ya dawo aiki ya fasa huta ya zauna ya karantar da su, sai ya dafe mishi. Wannan nahiya ce babba, babu laifi insha Allah. Allah ya taimaka.
To akramakallahu, mai tambaya ta kusa da ƙarshe insha Allah yana cewa wai ya ɗauki bashin manja naira 100 shekara 20 baya da suka wuce. To yanzu ya yi ta jin wa'azi, ya ga illar in biyan bashin. Shin yanzu in ya tashi biyan bashin, naira 100 zai biya ko fiye da haka?
Na'am. Daɗaɗɗen bashi irin wannan da kima ake biyan shi. Sai mu duba naira 20, 1993 kenan yanzu. To yanzu 1993 naira 100 me za ta iya siye? Shekaru 20 da ta wuce, naira 20 me za ta iya siye? Misali, naira 100 za ta iya siyan lafiyayyen zakara? Eh, a naira 100 a shekaru 20. Shekara 20, akramakallahu, naira 100.
Za ta siya zakara.
To, abinda malamai suka ce dama ake aunawa da dabbobi ake gwadawa.
Bashin gidajen
Ka ci bashin mutum lokaci kaza, sai a ga yanzu wannan kuɗin dabbar da za ta iya siye a wancan lokacin. To a je a tambayi nawa ne kuɗin wannan dabbar a yanzu. Da haka sai a gane cewa to kaga ba naira 100 za ka bashi ba. Malamai sun yi wannan a wajen aure ma. Ka aure ta shekara 50, yanzu ta zo ta ce ba za ta zauna da kai ba. Nawa aka ba da sadaki? Sile 2. To yanzu ta baka sile 2, ai ko yaro ka aika ya kira maka budurwa yanzu ba za ka ba sile 2 ba. To yanzu sai a dubi kima, don haka kullum kima ake aunawa. Kuma akwai masana kima kamar gida, dabbobi, amfanin gona da makamantansu. Su ne abubuwan da asali ba sa canzawa. Yanzu girman akuyoyinmu nan bai canza daga yadda yake shekaru 50 da ta wuce ba. Masaranmu haka, sai dai kimarta tana juyawa. To sai a dubi wannan. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
To akramakallahu, tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Mai tambayar yana magana ne akan su ma'aikatan gwamnati ne, amma suna ma'aikata ɗaya. Saboda haka sai suka yarjejeniya tsakaninsu su biyu: kai ka je aiki yau, gobe ni in je, kai ka je aiki yau, gobe ni in je. Ma'ana, kamar a yadda na fahimci tambayar, maimakon gwamnati ta ɗauke su aiki fule, to amma dai sai suka yi kansu yarjejeniya akan haka: wannan yau bayi nan a wajen aiki, gobe wannan yana nan. Haka suke yi. Wai hakan ya halatta a musulunci?
Haka kadai zai halatta ne idan sun nemi gwamnati ta halatta musu yin haka din. In ba haka ba, kowa an ɗauke shi ne a matsayin a rana ɗaya mutum biyun nan su je. Don ya zama kullum mutum ɗaya ke zuwa, kaga aikin mutum ɗaya ake ta wa gwamnati, amma gwamnati tana biyan kuɗin mutum biyu. Kar mutane su taɓa tunanin cewa haka zai halatta musu. Sai an rubuta wa gwamnati, gwamnati ta ba da izinin haka a rubuce. To shikenan sai zama ana yin shi kenan from the legal perspective, wato a doka, ya yi daidai da doka. Kaga daga baya ba za a zo a ce abin da suke ba daidai ba ne. Na'am, Allah ya taimaka. Na'am. To malam, kafin in rufe, zan so musamman 'yan uwana ɗaliban ilimi, 'yan makaranta, wani littafi ne da wani almajirin Imamu Ahmad bin Hanbali ya rubuta shi, yau kusan gashi shekara wajen 1100 da wani abu, shekara 1103. Wannan littafin akan wannan matsalar ne da muka yi wa'azi a kai. Gashi, Alhassu ala tijarati was sina'ati wal amal, kwadaitarwa game da kasuwanci da sana'a da aikin yi, wal inkaru ala man yadda'i tawakkul, da kuma yin fada ko musu ga wanda yake da'awar wai ya dogara ga Allah fi tarkil amal. Su ne wanda malam ya kawo mana, Sayyidina Umar ya same su a masallaci Kufa, suka ce nahnu mutawakkiluna, mu mun dogara ga Allah. Umar ya ce ku tashi, mu ba mu dogara ga Allah ba ne. Inna sama'a la tumtiru ma la tumtiru ta'aman, sama ai ba ta zubo da abinci. Mutane dogaro da tawakkali ga Allah takan sa su bar yin aiki. To wannan malamai na kiran shi tawakul, ba tawakkul ba, mummunan dogaro. Al'imamu Abubakar Ahmad dan Muhammad dan Khallal shi ya rubuta wannan, almajirin Imamu Ahmad ibn Hanbali ne. Na fatan yan uwa ɗaliban ilimi a samu wannan littafi, ya kawo nassoshi da maganganu masu fa'ida ƙwarai da gaske wanda za ta amfanar da mu. Allah ya saka da alkhairi. Akar maka Allah, jazakumullahu khairan.
Allah ya ƙara wa malam ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya masa sakaya da alkhairi. Yan uwa, mun saurari gamsasshiyar lakca wadda dokta ya bayar, muna masa addu'a ƙwarai da gaske. Kuma yanzu za mu miƙa abun magana a madadin mu ƙungiya ta garin Rigacikun gaba ɗaya da kuma sauran 'yan uwa mazauna garin nan duka, mu miƙa abin magana ga ɗaya daga cikin wannan kwamiti na matasa na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, don su gabatar mana da godiya zuwa ga shi dokta a madadin mu baki ɗaya. Kuma akwai wani ɗan uwa da Allah mai girma da ɗaukaka ya anshi ransa jiya, Malam Zubair, muna masa addu'ar fatan Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Bismillah.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya a Sheikh Dr. Muhammad Awal Adam Albani. Mun gode da wannan lecture da ka zo ka gabatar. Muna matuƙar farin ciki da fatan alheri. Kamar yadda ka zo lafiya, muna addu'an Allah mai da ka gida lafiya. Mu kuma da muka saurari wannan karatu, muna fatan kowannenmu zai ƙoƙarin ɗabbaka wannan karatu mai matuƙar mahimmanci. Babban al'amari ne kowannenmu ya kasance yana da sana'a, sannan kuma ya ƙoƙarin tarbiyyantar da nashi iyalan su ma su koyi wannan sana'a. Allah ya mana kyakkyawan jagoranci. Mun gode, Allah saka da alheri.
To, akaramakallahu, muna godiya. Malam, a rufe mana da wasu ayoyi na Alkur'ani a taƙaice.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم.
To, yan uwa musulmi, shi kan shi alaramma ga shi ya karanta mana ayoyi na Alkur'ani. Yanzu haka shi ɗin nan a matsayin shi na alaramma, shi ma digiri yake da shi a ɓangaren mass communication. Saboda haka kun ga shi ma ba haka nan yake zaune ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu ala nabiyina.
Wala Allah ya saka da alkhairi.
Doctor.